Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa ana takaddama tsakanin Rasha da Ukraine kan wani hari da aka kai yankin Kherson da ya yi sanadin mutuwar wani fitaccen ɗan siyasa magoyin bayan Rasha. A Uganda, adadin waɗanda ake zargi da kamuwa da Ebola na ƙaruwa a wasu sassan ƙasar. An fara hasashen jam'iyyar da za ta iya kafa sabuwar gwamnati a Italiya, yayin da ya rage sa'o'i a kammala kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar. Iyaye kan saba da kukan jariransu, to amma a yaushe ne kukan ka iya zama na rashin lafiya?
Shine idan jariri yana kuka fiye da sa'o'i 3 a rana, kuma ya kwashe kimanin kwanaki 3 yana yin hakan a cikin mako guda, to akwai matsalar da ke damunsa.
Muna tafa da cikakken bayani a shirinmu na Lafiya Zinariya. To amma yanzu sai na fara da karanto cikakkun labarun duniya. Rahotanni daga Rasha na cewa ana hana mazajen da shekarunsu suka daidai da waɗanda za su iya zuwa yaƙi ficewa daga ƙasar. Wani mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ya ce masu gadin iyakar Rasha na hana mutane damar fita daga ƙasar. Wasu kuma na cewa nan da kwanaki masu zuwa za a saka doka haramta fita daga Rasha baki ɗaya. Kwanaki 4 bayan da shugaba Putin ya sanar da shirinsa na ƙara tura ƙarin mutane fagen daga a yaƙin da yake yi da Ukraine, mutane suke tserewa domin gujewa tursasa musu halartar yaƙin.
Vladimir Putin has introduced a new law which means anyone refusing
Wakilin BBC ya ce shugaba Putin zai gabatar da wata sabuwar doka kan dukkan wanda ya ƙi zuwa yaƙin za a iya masa ɗaurin zaman gidan yari na aƙalla shekara 10. Jami'ai a yankin Kherson da Rasha ta mamaye sun zargi Ukraine da kai wani hari da ya kashe mutum biyu, ciki har da wani fitaccen ɗan siyasa magoyin bayan Rasha. Alexei Jorobko, wanda ya taɓa zama ɗan majalisar jam'iyyar yankin, na cikin wani otal lokacin da aka harba makami mai linzami. Hukumomi sun ce akwai wasu 'yan jaridun gidan wani gidan talabijin a Moscow da su ma suke cikin ginin. An kuma samu wani hoton bidiyo da ya nuna lokacin da aka fito da mai ɗaukar musu hoto daga cikin ɓaraguzai. Wannan hari na zuwa ne lokacin da ake kaɗa ƙuri'a kan ko yankin Kherson ɗin zai iya ci gaba da zama ƙarƙashin ikon Rasha, wani mataki da ake gani a matsayin abin kunya. Adadin waɗanda ake zargi sun kamu da Ebola na ci gaba da ƙaruwa a Uganda. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce an samu ƙarin mutum 36 da huɗu da ake zargi sun kamu.
The latest figures from the health ministry show that 21 deaths have
Wakiliyar BBC ta ce sabbin alƙaluman da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta fitar sun nuna mutum 21 da suka mutu watakila Ebola ce ta kashe su. Tawagar jami'an lafiya na ci gaba da bibiyar waɗanda ake zargi sun yi mu'amala da masu cutar. An samu ɓarkewar cutar ne a lardin Mubende, amma yanzu ta fantsama zuwa wasu yankuna guda biyu na daban. Sai dai har yanzu ba a samu wanda ya kamu da cutar ba a babban birnin ƙasar Kampala. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da ya rage saura 'yan awanni a kammala babban zaɓen ƙasar Italiya, alamu na nuna jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ka iya kafa sabuwar gwamnati. Alamun dai na nuna jam'iyyar Brothers of Italy za ta iya samun rinjaye, ganin yadda a lokacin yaƙin neman zaɓe ta yi amfani da adawar kwararar 'yancin, wato kwararar 'yanci rani, da kuma baiwa 'yan luwaɗi da maɗigo garin 'yanci. Ana sa ran sauran jam'iyyun za su haɗa hannu da jam'iyyar The League wadda Matteo Salvini ke jagoranta. Yayin da yake kaɗa ƙuri'arsa, ya shaidawa manema labarai cewa ya fito zaɓe ne domin ya samu nasara ba domin ya yi rakiya ba. Za a rufe rumfunan zaɓe a ƙasar da ƙarfe 11 na dare. Rundunar sojojin Somaliya ta ce wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai sansanin sojojinta a Mogadishu ya kashe akalla mutum bakwai tare da jikkata wasu tara na daban.
There are reports that the suicide bomber pretended to be a soldier and joined troops.
A cewar wakilin BBC, ɗan ƙunar baƙin waken ya yi sojan gona ne Ya shiga cikin jerin sabbin sojojin da aka ɗauka aiki da suke shiga sansanin sojojin da ke Mogadishu. Tuni ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin. A baya-bayan nan sojojin sun matsa ƙungiyar Al-Shabab da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kai da yawan hare-hare. Sun kuma ƙwace wani yanki da Al-Shabab ɗin ta mamaye a baya tare da taimakon sojojin wanzar da zaman lafiya. Ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Shin kina da jaririn da ke hana ki barci saboda yana tsala kuka a cikin dare? To ko kin san abin da zaki don jaririn ya rage wannan kuka na dare? Sai ku biyo mu cikin shirin don samun waɗannan bayanai daga bakin likita. Sabbin jarirai dai kan yi ta kuka ba ƙaƙƙautawa da maraice ko kuma a cikin dare. Hakan abu ne da ke tayar da hankalin iyaye, musamman ma masu haihuwar fari. A irin wannan yanayi uwa kan rasa na yi, yayin da wasu kan ɗumauce kuma su shiga damuwa. Musamman ma yin la'akari da cewa a wannan lokaci ita ma kanta mai jego tana matuƙar buƙatar hutu. To a shafinta na intanet, hukumar lafiya ta Birtaniya ta ce dukkanin jarirai dai na kuka, sai dai inda matsalar take idan kukan jariri ya wuce kima. Hanyar gane hakan kuwa a cewar ta shine idan jariri yana kuka fiye da sa'o'i 3 a rana kuma ya kwashe kimanin kwanaki 3 yana yin hakan a cikin mako guda, to akwai matsalar da ke damunsa. Haka kuma hukumar ta ƙara da cewa wasu alamomin da uwa za ta iya gane kukan dare, za ta ga jariri baya jin rarrashi kuma yana dunƙule hannuwansa, yayin da launin fuskarsa za ta ƙara ja. Sannan jariri zai dinga ɗaga gwiwoyinsa zuwa cikinsa ko ya ta turo cikinsa ta hanyar tanƙwara bayansa. Hukumar ta ce kula da jaririn da ke cikin wannan yanayi yana da matuƙar tayar da hankali ga kuma gajiyarwa, amma ta bayar da shawarar cewa mai jego ta nemi taimakon 'yan uwa ko ƙawaye ko ma abokan arziki. Wasu hanyoyin da hukumar ta ce mata za su iya bi wajen rarrashin jariri mai kukan dare sun haɗa da rungume shi ko kuma ta ɗora shi a kafaɗa tare da jijjiga shi. Kana uwa za ta iya wa jariri wanka da ruwan ɗumi. Bugu da ƙari kuma yana da kyau uwa ta ci gaba da shayar da jaririnta a lokacin da ta saba. To kan wannan batu ne na kukan dare da jarirai ke yi, na tattauna da wata ƙwararriyar likitar yara da ke aiki a asibitin ma'aikatan gwamnatin tarayya na Najeriya wanda ke Abuja, wato Dr. Naja'atu Hamza, inda na fara da tambayar ta ko ta yaya mace za ta iya bambance kukan jariri idan yana jin yunwa da kuma lokacin da yake fuskantar wata matsala, sai ta ce.
Idan kaman jariri yana jin yunwa, zai ɗan fara da dai irin wannan kukan da kake ji ranar farko na haihuwa, amma idan baka bashi abincin ba, za ka ga kukan ya ɗan rage. Amma idan matsala ce, sai ki ga cewa kukan yaro baka iya lallashin shi. So shi yasa kuma ba ma so a ce yaro ya ji yunwa ya jima ba a bashi abinci ba, saboda zaka ga cewa kukan ya ragu, to shi ma matsala ne, don zai zo ya fara na matsala. Cikin na matsalan zaka iya jin jariri ya yi kuka kamar mage, kamar an matse mage, zai fitar da shi da ƙarfi. A likitance mukan kira shi high pitched cry. Wannan ko a nesa duk likitan da ya san jariri in ya ji wannan kukan hankalin shi na tashi, saboda ya san akwai matsala. Ko kuma idan yaro yana kuka an yi ƙoƙarin rarrashi bai rarrashi ba, ko kuma yana kukan nan ka bashi abinci ya kasa kama nono, to ka san cewa wannan kukan akwai matsala a cikin shi.
To akwai kukan dare da jarirai suke yi musamman sababbin haihuwa. Shin shi kuma wannan fa?
Wannan kukan jarirai sababbi shine da muke kira colic.
Eh, to shi abu ne ya danganci girma na yaro. Kusan da yawan jarirai sukan yi, kuma ya fi yawa akan yaran da cikin bai kai wata 9 ba, kamar premature kenan. Sannan kuma yaron da yake yawan tumbuɗi, saboda ana tunanin cewa wani lokacin abinci na taso musu sai ya sa su yi wannan kukan. Shi kuka ne da sai ka tabbatar yaro lafiyarsa ƙalau, ka cire duk wani abu da kake tunanin na iya sa jariri kuka kafin ka zo ka ce abin da ke damun shi wannan kuka ne na ciwon cikin jarirai, kamar yadda Hausawa suke kiran shi. Saboda in dai shi ne, ba shi da wani takamaimai magani, in ka bar yaro zai zo ya daina. Suna girma, 'ya'yan hanjinsu suna ƙara developing, za ki ga cewa kukan ya zo ya ƙare. A likitance yadda muke yi muna gane shi, kuka ne zaka ji yaro kawai ya fara farar ɗaya, babu alamun rashin.